Al'ummar duniya, muna ɗauke da muhimmin saƙo daga iyalan Musa Uthman Abba, wanda aka yi garkuwa da shi, aka yada bidiyo ana azabtar da shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko za ka iya gabatar mana da sunanka da kuma muhimmin saƙon da kake ɗauke da shi a yau?
Na'am, sunana Garba Usman, kuma ni ne babban yaya ga Musa Usman Abba, ko kuma matsayin mahaifi a gare shi. Kowa ya san Musa yana a hannun waɗannan kafirai maƙiya Allah tun ranar 9 ga watan 1 bayan sun yi garkuwa da shi a ƙauyen Gidan Kano. Yau muna 16 ga Ramadan 1447, daidai da 5 ga watan 3 2026. Ina bayani ne a madadin mahaifiyarmu da kuma iyalanmu baki ɗaya. Muna miƙa cikakkiyar godiya ga Allah da kuma al'ummar Najeriya, Musulmi da Kirista, musamman masu tausayi da zuciyar imani da suka zama tare da Abba a yayin da yake kuka yana neman taimako. Mu mun yi namu, jama'a ma sun yi nasu, yanzu saura Allah ya yi nashi. Tunda mahukunta ba su ji kukan Musa ba, kuma lalle mun san Allah zai yi nashi. Ina shaida wa duniya cewa mun kai ma 'yan ta'adda kuɗin da suka nema, amma ba su saki Abba ba, sai ma suka nemi ƙarin mashina guda uku. Tun bayan da suka karɓi kuɗin ba mu sake ji daga Abba ko kuma su waɗannan kafirai azzalumai ba. Saboda haka mun haƙiƙance cewa lalle Abba baya raye. Da wannan muke sanar da kowa cewa babu wani ƙarin neman taimako da muke yi na kuɗi ko babura, amma muna neman addu'a. Haka kuma idan mutum ba umarni zai bayar a saki su Abba ko a kuɓutar da su ba ta hanyar kai farmaki, to mun gode da ko me zai yi, domin akwai waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin yin haka amma ba su yi ba. Don haka da su da kuma direban da ya ɗauki su Abba ya kai su a garin ƙauyen Gidan Kano ya sayar da su, mun bar su da Allah ya isa. Don haka daga yau mun rufe wannan batu na Abba, sai lahira a gaban Allah idan mun haɗu. Muna kira da babban murya ga jama'a masu bin hanyoyi a ƙasar nan baki ɗaya, kada su yarda da duk wani direba da ya ce mota ta lalace a cikin daji ya tsaya. Idan har haka ta faru, to su tabbatar ya tsaya inda jami'an tsaro suke, ko da kuwa wurin cikin gari ne. Idan direban zai yi waya, to su tabbatar cewa ya yi cikin mutane kuma ya sa amsa kuwa domin su ji da wa yake magana, saboda a kare ci gaba da faruwar haka kamar yadda ta faru ga su Musa. Daga ƙarshe, duk wanda ke da hulɗa ta kuɗi ko kaya da Abba, to ya tuntuɓi waɗannan lambobi kamar haka: 08168751582 ko kuma 08033361993. Dukanmu a matsayin iyalai da dangi da 'yan uwa da iyaye mun yafe wa Musa, Allah ya gafarta mashi. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a 17 ga watan Ramadan 1447, daidai da 6 ga watan 3 2026, za a gudanar da Salatul Ga'ib, wato sallar wanda ba a ga gawar shi ba, ga Musa, wato Abba, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, da misalin ƙarfe 11 na safe a gidanmu da ke gangaren Premier Road kusa da Darul Arkam School Gusau, ga duk wanda Allah ya ba ikon halarta. Muna masu rufewa da jaddada kalmar Allah ya isa Ga dukkanin wanda Allah ya ɗora ma alhakin kare rayuka da dukiyar al'ummar Najeriya amma bai yi ba don wata manufa ta ƙashin kansa. Haka kuma muna Allah ya isa ga shi ainihin wannan direba da ya kai waɗannan dangi namu ya jefa rayuwarsu cikin haɗari. Su ma waɗannan kafirai azzalumai muna jaddada Allah ya isa gare su, sai Allah ya haɗa mu a lahira za mu yi hisabi da su. Mun gode, mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar duniya, muna ɗauke da muhimmin saƙo daga iyalan Musa Uthman Abba wanda aka yi garkuwa da shi, aka yada bidiyo ana azabtar da shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko za ka iya gabatar mana da sunanka da kuma muhimmin saƙon da kake ɗauke da shi a yau?
Na'am, sunana Garba Usman, kuma ni ne babban yaya ga Musa Usman Abba, ko kuma matsayin mahaifi a gare shi. Kowa ya san Musa yana a hannun waɗannan kafirai maƙiya Allah tun ranar 9 ga watan 1 bayan sun yi garkuwa da shi a ƙauyen Gidan Kano. Yau muna 16 ga Ramadan 1447, daidai da 5 ga watan 3 2026. Ina bayani ne a madadin mahaifiyarmu da kuma iyalanmu baki ɗaya. Muna miƙa cikakkiyar godiya ga Allah da kuma al'ummar Najeriya, Musulmi da Kirista, musamman masu tausayi da zuciyar imani da suka zama tare da Abba a yayin da yake kuka yana neman taimako. Mu mun yi namu, jama'a ma sun yi nasu, yanzu saura Allah ya yi nashi. Tunda mahukunta ba su ji kukan Musa ba, kuma lalle mun san Allah zai yi nashi. Ina shaida wa duniya cewa mun kai ma 'yan ta'adda kuɗin da suka nema, amma ba su saki Abba ba, sai ma suka nemi ƙarin mashina guda uku. Tun bayan da suka karɓi kuɗin ba mu sake ji daga Abba ko kuma su waɗannan kafirai azzalumai ba. Saboda haka mun haƙiƙance cewa lalle Abba baya raye. Da wannan muke sanar da kowa cewa babu wani ƙarin neman taimako da muke yi na kuɗi.
Shi ma kanshi ya mawa sai ce wa ilallahil masir. Ta ai makoma gaba ɗaya wajen Allah yake, da mutumin banza da mutumin kirki duk za mu taru gaban Allah, da wanda ya mai kyau da wanda ya mara kyau, da mai makirci da wanda aka yi mawa, da mai zalunci da wanda aka zalunta, duka wa ilallahil masir. Wata rana muna gaban Allah, da wanda ya daure da wanda aka daure, da wanda ya hukuncin da wanda aka wa hukuncin, da alƙalin da wa'inda ya tara ya kai su prison, duka wata rana ana gaban Allah ana jawabi. Kowa zai wa Allah jawabin abin da ya aikata duka. Idan kika duba, na sha ba da misali na ce an yi lokaci da Sheikh Ja'afar, Allah ji kansa, da wasu malamai a Kano aka yi ta rikici. Sheikh Ja'afar ya ce Allah yana sama. To don me zai ce Allah yana sama? Rikici yayi rikici, aka tafi har fadan sarkin Kano, aka yi ta shari'a. Ban mantawa, daga cikin malaman da aka yi wannan shari'ar da su akwai Malam Yusuf Ali, akwai Malam Ja'far da wasu malamai da shi kanshi sarkin Kano. Wayannan ukun da na lissafa gaba ɗaya suna gaban Allah. Da sarkin da aka yi rikicin a gabansa ya yi hukunci daidai ko bai yi ba, da shi Malam Ja'far ɗin da shi Sheikh Yusuf Ali ɗin, duka suna gaban Allah. Shine wa ilallahi masir. Haka a Zaria, Sheikh Albani Zaria, ban mantawa a lokacin da aka yi rikici da shi akan sallah ƙarfe 9, akwai malaman da suka kai shi ƙara fada. So ban mantawa a cikin wa'innan malaman wasu ba sai na ambaci sunansu ba saboda kiyaye mutunci.
To da Albanin da wasu daga cikin wa'annan malaman da aka yi wannan zama a fada da Sarkin Zazzau ɗin, duka suna gaban Allah yanzu. To yaya? To shine Allah ya ce to duk fa wanda ya mai kyau duka kan shi yamawa, kuma wanda ya sabanin sa kansa yama. Dan me? Wa ilallahil masir. Ku tuna dai makoma na wajen Allah. Da kishiyar da ta wa kishiyar ta makirci, ta yi mata mugunta, ta zalunce ta, duka wata rana da kishiyar da uwar gida duka suna gaban Allah, duka suna gaban Allah. Shine wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, ai husuma a gaban Allah ake kare ta. Wata rana da masu gadon gidan prison da 'yan prison din da alƙalan kaf ba kowa, duka an tafi wajen Allah. To saboda haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai kullum mu yi ƙoƙari mu ringa gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Wata rana bokan da aka je wajen shi, da shi bokan, da wanda ta je wajen bokan, da wanda ya ba da gudunmawa aka je, duka za a taru a gaban Allah wata rana, ko ɗaya ba za a rage ba. To haka abin zai ta tafiya har za a wayi gari ba sauran mutane a duniya, sai kuma Allah ya tsaye da skeli na adalci, ita ce ranar kiyama. Ubangiji ta'ala, Allah ka samu wanye lafiya. To daga nan sai Allah ya ce wa ma yastawil a'ama wal basir. Ai makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su yi daidai ba. Wala dhulumatu wala nur. Tunda nan an ce wa ma yastawil a'ama wal basir, dan a nuna miki tsakanin bambancin mutumin da yake kan tafarkin shari'a da wanda baya kai. Shine misalin da Allah yake so ya nuna mana. Shi yasa kamar cikin Suratul Mulk ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu mutumin da yake tafiya kifa akan fuskansa, baya ganin gabansa, zai yi daidai da wanda shi kuma yana tafiya straight forward kuma yana kan hanya madaidaiciya? Za su yi daidai? Allah ya ce ba za su yi daidai ba. To haka nan kaman yadda makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, to haka nan mutanen da suke kan shari'a da kan tauhidi ba za su yi daidai da mutanen da suke bata akan shirka ba. Wala zulumatu wala nur. Yanzu duhu da haske zai daidai? Ba zai daidai ba. Wanne ka zaba? Dole za ka zabi haske, ba za ka zabi duhu ba. To haka nan mutumin da ya zabi shari'a ba zai daidai da wanda ya zabi bata ba. Wala dhillu wala harur. Inuwa da rana za su yi daidai? Da wanda ya zauna a inuwa yana zufa, da wanda ya zauna cikin da wanda ya zauna a rana yana zufa, da wanda ya zauna a cikin inuwa yana shaƙatawa, za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. To haka nan mutanen da suke kan shari'a da sunnar Manzon Allah ba za su yi daidai da wanda suke kan bata da bid'a ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Haka nan rayayyu da matattu ba za su yi daidai ba. Wanda ya mutu da wanda yake rayuwa ai ba za su yi daidai ba. Allah ya ce to haka nan su ma, inna Allaha yusmi'u man yasha. Duk wanda kaga ya shiryu, to Allah ne ya so ya jiyar da shi shiriya kuma ya karɓe ta. Amma wa ma anta, kai manzon Allah, bi musmi'in man fil qubur, ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Ma'ana kaman yadda ba za ka iya jiyar da yake wanda yake cikin kabari ba, wa'innan mutanen da suka juya baya suka yanke shawaran yi wa Allah tawaye, wallahi babu wa'azin da za ka yi su gyara. To akwai mutanen da sun yanke shawaran tafiya wuta. To duk wanda ko yanke shawaran tafiya wuta, akwai wa'azin da zai shige shi? Babu. Duk abin da kika sani wanda yake iya tsoratar da mutum ya bi Allah, to wani ma yakan ɗauki abin ma abin wasa ne, yakan mai da abin ma hatta content ne. Yanzu malam arama, ko a media akwai wani shi kuma content nashi makabarta yake zuwa, sai je ce assalamu alaikum matattu, na zo muku da labarin da ba ku ji labarin ba, yau wata labari ne ya faru. Sai ya sa mai bidiyo ya zo yana yadawa a TikTok. Shi yanzu nashi kuma nashi jarabawa kenan. To wannan wani wa'azi zaka mishi tunda shi ya yanke shawaran tafiya wuta, ya yanke shawaran ba zai taba fahimtar abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba. Da haka wanda ke cikin kabari baka iya jiyar da shi. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ko kai ɗin nan baka jiyar da wanda yake cikin kabari. In anta illa nazir.
Abinda muke so kai manzon Allah, aikin da muka baka kai wa'azi, amma karɓa bai zama dole ba. Shine wai abinda Bahaushe yake cewa wai ji ya zama dole, amma me karɓa ko aiki da shi bai zama dole ba. A wajen wawaye kenan fa, a wajen wawaye. Amma mutumin da ya san Allah, ya san cewa zai mutu, dole idan an masa wa'azi ya san dole ya karɓa ya aiki da ita. Ta amma mu masu wa'azi ba ma yin wa'azi domin sauraron dole wasu an ba abin da aka faɗa. Akwai wanda zai gamsu ya karɓa, akwai wanda ba zai gamsu ba, yana neman hanyar da zai kai ga halaka ne. An fahimta? To nan da ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka iya jiyar da wa'inda suke cikin kabari ba. Kenan idan mutum ya mutu, in aka yi magana baya ji ko yana ji? Wanda yake cikin kabari idan aka yi magana kenan baya ji ko yana ji? Tunda ya ce ba za ka iya jiya, ya buga misali da jiyar da mutane a kabari ne da misalin batattu, kamar yadda batattu in kika kira mutum da ya mutu ba zai amsa ba. So haka nan wanda ya bata in kika kira shi ba zai karɓi shiryar ba, ma'ana ba zai taɓa karɓan wannan shiryar ba. Sai aka buga misali da shi da matacce ɗaya ne. Ma'ana shi wancan kawai mutuwa ya yi ta fitar rai, shi kuma wannan mutuwa zuciya ta same shi. Mutuwa ce ta imani da kuma mutuwar zuciya. Amma ba wai yana nufin cewa idan aka yi magana wanda ke kabari baya ji ba. Tun daga hadisi ya tabbata daga manzon Allah, annabi ya ce idan za ku shiga makabarta ku yi sallama, assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullahu lana wa lakumul afiya. To annabi ya ce duk wanda kai sallama a wannan mataki, to ko shakka babu Allah zai dawo da ransu su je wannan sallamar da kai kuma su amsa. To kin ga ya nuna cewa idan aka yi suna amsawa. To kenan ya nuna ana jiyar da su wasu lokuta, amma ba ko da yaushe suke ji ba. Ba dukkan lokaci ba ne mamata idan an musu sallama, idan aka yi magana suke ji. Ko shakka babu maganar da ake kawai suke ji in an musu sallama ne, amma duk wani magana koma bayan wannan ba sa ji, saboda suna wata duniya, ita ce barzahu. Kamar misali lokacin da aka kashe kafirai a Badar, aka kakkashe dandazonsu wayanda suka yaƙi addinin musulunci, Allah ya ba wa musulmai nasara, aka ɗibi gawawwakinsu aka zuba a rijiya. Manzon Allah ya zo tsaya akan gawansu yana ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin yanzu abin da muke gaya muku na gaskiya, yanzu kun je lahira kun ga gaskiya ne ko ba ku gani ba? Sai Sayyidina Umar sai ya taba manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullahi, to ai matattu ne ba sa jin ka. Sai annabi ya ce ai sun fi ka jin abin da nake faɗa. To kin ga a nan kuma an ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, sai mu ce wannan mu'jiza ce ga manzon Allah. A lokacin ne sai Allah ya ɗauki muryar annabi ya ji yadda su abin da annabi ya faɗa cewa tabbas abin da ake gaya musu na lahira gaskiya ne. Ya ce Umar, wallahi sun fi ka jin abin da nake faɗa. So amma ba gaskiya ba ne maganar da ake cewa wai in mutum ya mutu, wai in ana mai wankan gawa yana ji. Duk mutumin da rai ya fita a jikinsa ba abin da yake shi'uri a kansa. Wannan gangan jiki ba abin da take sanin ana yi. Rai ne ta fita kuma ran ita ta san me take ciki, amma gangan jikin mutum ko me zaka faɗa ba zai ji ba, baya shi'urin komai. Haka wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Illa iyaka akwai hadisai da suka tabbata daga manzon Allah da ya nuna cewa idan an ɗauki mutum akan makara yana cewa kaddimuni kaddimuni. To Ibn Taymiyya da suka zo suka yi jawabi game da wannan ayoyi da hadisai, sai ya ce a lokacin ne Allah ke jiyar da su, amma ba wai akan gawar ba ne, a'a ran ce take fada daga can inda take tana kaddimuni kaddimuni, in ta zama alheri ta aikata kenan. Dan bayanta? To amma abin da ya tabbata daga cikin hadisin annabi cewa rai tana iya jin abin da ke wakana ne a duniya a sadda aka dawo da ranta cikin kabari. Wannan kabari da kike ji ba ita ce asalin guri da ake magana ba, nan wajen ajiyan gangan jiki ne.
Asali inda ake magana shine barzahu. Ita kuma barzahu yana da bambanci da kabari. An bayyanta? To shine manzo Allah ya ce yana jin takun takalmin mutane a sadda suke komawa gida. Ga mala'iku kuma suna zuwa za su yi masa tambayan kabari. Allah ya samu wanye lafiya. Ya ce in anta illa nazir, kai manzon Allah mai wa'azi ne kai. Ba mu dora ma aikin kuma ba sai wa'azi. Inna arsalnaka, kai manzon Allah mun aiko ka bil haqqi, da gaskiya. Wannan gaskiyar kuma ka zo da ita ne bashira, kana mai bushara. Shine da zaran kin ji ladan masu azumi sai ki ji daɗi, shine bisharan ai. Da zaran kin ji ladan masallata, kina sallah sai ki ji daɗi. Da zaran kin ji falalan masu sadaka, kina sadaka sai ki ji ranki yayi daɗi, bushara ya zo miki kenan. Da zaran kin ji falalan masu zumunci, an miki bisharan aljanna kuma kina cikin su. Da zaran kin ji falalan masu sallar dare, kina jin daɗi. Da zaran kin ji falalan masu tarawihi, kina zuwa, in an faɗi falalan kina jin daɗi. Amma wanda bai zuwa, an faɗi falalan bai jin daɗi. Me yasa bai jin daɗi? Saboda baya yi, baya yi. Wanda baya sallar dare, in an faɗi falalan yana jin daɗi? Bai jin daɗi saboda baya yi. Wanda baya sadaka, in an faɗi falalan sadaka yana jin daɗi? Bai jin daɗi saboda baya yi. To a lokacin da baka ji daɗi ba, sai ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wa'inda Allah yake musu bishara da ayyukansu na gare. Sannan kai manzon Allah bayan bishara, wa nazira, mai gargaɗi ne kai, gargaɗi game da miyagun aiki. Da zaran an faɗi laifinki sai ki ji gaban ki ya faɗi. Wani lokaci suke ce ko mai wa'azin nan ya gane ni ne? A'a, ba gane ki maka ba. Wato maganan ne aka yi sai ta dace da aikinki. To a wannan lokaci saƙon da ake baki ki ce ko dai da ni ake yi, da ke ake yi, tabbas da ke ake yi. Kawai abin da ake so ki gyara. An bayyance abin da kyau? Shine ai nazira din. Wasu lokuta ma ba ma mai wa'azi ne zai ba, aya ce za a karanta ki gane ma'anarta, amma wallahi kin san ayar da ke take yi, kin sani. A'a, ai to kaman mustun ne, an ce a yi sallah asubahi akan jam'i. A'a, sai mutum ya tashi bayan rana ta fito zo zai sallah asuba. Dala ya kamata? To da ya zo zai yi sallah asuba bayan rana ta fito, to da ya tashi karanta surar da zai karanta bayan Fatiha, sai ya ce ara aital lazi yukazzibu bid-din fazalika allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallina. Bonin azaba ta tabbata ga masu sallah. Dala da wa take yi? Da shi take yi. Allazina hum an salatihim sahun, wa'inda suke wulaƙanta sallah ba sa yin ta akan lokaci, da wa take yi? Kuma ya karanta. Yanzu kin ga ta zama hujja akan shi. Ai sai ka tsorata ta. Amma matsalan ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani, bai san ma'anan abin da yake karantawa ba, amma yana lafkawa kansa tsinuwa ne bai sani ba. Yasa akwai wanda yana karanta Qur'ani tana tsine mishi. Da ya ji aya ya ci to ya san wannan da shi take yi. Da ya ji ayar kiɗa da waƙa, to kin san da ke ake malama. Eh, da ke ake yi. Duk ayar da aka karanta aka fassara, kika ji fassaran sai yayi lissafa laifinki, kika ji dar aranki, to Allah na son ki. Kawai ana so naki gyara. So akwai wanda shi ba abin da ya dame shi, babu abin da ya dame shi ko a jikinsa, in saukan Qur'ani za a kansa ko a jikinsa, saboda mai zuciya ta laga ta lalace.
Abu na gaba kuma shine kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da za mu dan hada da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku sai Allah ya mai muku. Muna fata Allah ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai masa. Aiki na makaranta da muke yi da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa Domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada, duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sami tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum.